Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A yau bidiyon mu shine zan nuna muku yadda za ka dakatar da shan datar da wayarka take. Kasancewar wasu lokuta da dama za a ga mutum ya sai data, za a ga ya sai data bai yi wani abu da wannan datar ba sosai, za a ga amma datar nan ta yi saurin ƙarewa. Mutane da dama wasu ba san cewa akwai wasu applications ko game haka wadda za a ga daga gefe kai ba ma ka damu da wannan application ɗin ba ko wannan game ɗin, ita kuma wannan game ɗin ko application ɗin yana wayarka yana ma amfani da datar ka, ko kuma idan ka sai data yana, idan ka kunna data wannan game ɗin ko wannan application ɗin yana sha ma wannan datar, kai kuma baka sani ba. To a yau insha Allahu idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe za ga yadda za ka dakatar da shan datar ka da wayarka take. Za ga yadda za ka bi ka dakatar da wannan application ɗin wanda yake sha ma data. Za ka dakatar da shi gaba ɗaya. Za ka je za ka bi ka rufe wannan application ɗin, zai daina sha ma data. Idan ka ga dama za ka iya rufe gaba ɗaya application ɗin wayarka, ka dakatar da su gaba ɗaya. Duk sanda ka buɗe data babu wani application da ya isa ya sha ma data, sai iya wanda ka bi ka zaɓa. Idan ka ga dama za ka iya zuwa ka rufe gaba ɗaya, ka bar iya WhatsApp kaɗai, shi kaɗai ne zai ja ma data, ko kuma iya Facebook kaɗai, ko kuma iya YouTube kaɗai, ko kuma idan ka ga dama za ka iya barin YouTube da WhatsApp da Instagram, ya dai danganta da irin application ɗin da kake amfani da shi. Za ka iya barin su iya su kaɗai ne kake so su riƙa ja ma data. Ko kuma idan ka ga dama za ka je ka kunna iya WhatsApp kaɗai. Idan ka gama WhatsApp kana so ka shiga YouTube, shi ma za ka je ka kunna shi kaɗai, ka je ka rufe WhatsApp. To ya dai danganta da yanda kake so ka yi amfani da wannan
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Ahmad Kwa. To ina masu so san wasu abubuwa, abin da ya shafi fannin yanar gizo da kuma abin da ya shafi fannin technology, abin da ya shafi fannin kimiyya, abin da ya shafi kimiyya, abin da ya shafi me yake samun wayanka, ya za ka yi kai solving ɗin wasu matsaloli da wayanka, ya za a yi ka samu wani abin da kake buƙata a waya wanda baka sani ba. Hanya ɗaya ce tak, kai gudu ka je YouTube channel na Muhammad Rabiu Tech, kai subscribing, ka danna wannan ƙararrawar sanarwa wanda za ana sanar da kai da zarar an ɗora sabon bidiyo na wayar da kai. Da Allah ku gudu, ni ne naku Ahmad Wa masoya, ku gudu ku subscribing ɗin nan, ku danna ƙararrawar sanarwa, domin na tabbata zai muku matuƙar amfani. Shi yasa muke kawo muku channel wanda za su taimaka muku a dangane da YouTube. Da Allah ku ɗan yi subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa.
To abu na farko da za ka yi idan kana so ka yi wannan abun shine za ka je ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store za ka yi search ɗin application mai suna Net Blocker. Gashi nan, wannan shine application ɗin. Kasancewar ni ina da wannan application ɗin, shi yasa daga sama za ga gashi nan daga gefe ya samun open. Zan taɓa shi kamar haka. Idan na taɓa shi gashi nan. To abu na farko da za ka yi idan ya buɗo ma haka, za ka bi ka kansale wa'innan abubuwan ne. Gashi nan za ka kansale su kamar haka. Idan ka kansale daga ƙasa za ka zo ka taɓa nan wajen ne. Za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka za ka bi ka zaɓi irin application ɗin da kake so ka rufe wanda zai daina sha ma data. Kamar haka za ka gashi nan Access Bank misali, ga su nan a haka. To wa'innan guda biyun da na yi wa haka ba za su ƙara sha min data a waya ba har sai na zo na cire wannan abin da na yi musu. Idan kuma ya kasance gaba ɗaya nake so na dakatar, za ka zo daga ƙasa ne ga wasu yanka-yanka nan guda uku, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ga daga farko ga wani waje nan da aka sa block all. Block all za ka taɓa shi kamar haka.
To idan ka yi haka, ka dakatar da gaba ɗaya application ɗin wayarka, babu wanda ya isa ya sha ma data. Idan ka ga dama kuma za ka iya zuwa ka cire iya wanda kake so ka yi amfani da shi. Kamar ni yanzu misali, bari ku ga, na zaɓi YouTube haka, ina so idan na buɗe data ta in riƙa shiga YouTube ɗina, ko kuma na yadda cewa ina so YouTube ɗina ya yi amfani da data ta. Gashi nan na zaɓi YouTube, gashi nan na zaɓi WhatsApp haka misali, gashi nan na zaɓi Vidmate. To iya wanda ka zaɓa a nan wajen, iya su kaɗai ne idan ka buɗe data ka za su iya sha ma data. Amma wanda ka rufe a haka, ka dakatar da su ne gaba ɗaya, ka tsai da su daga aiki, babu wanda ya isa ya ƙara ci ma data. To idan ka yi haka misali kuma ya kasance kana so ka cire gaba ɗaya, kana so ka buɗe su gaba ɗaya, za ka dawo ka taɓa wajen da ka taɓa da farko, nan wajen yanka yankan nan guda uku, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, za ka zo ka yi unblock ɗinsu, gashi nan unblock all, gashi nan za ka taɓa. Idan ka yi haka, ka cire su, ka yadda cewa kowanne daga cikinsu ya yi amfani da datar ka. Gashi nan, gashi nan ka buɗe su gaba ɗaya. Wannan ita ce hanyar da za ka bi ka dakatar da duk wani application da yake ci ma data. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Muna roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora.
Peace.